Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan Ramadanar hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a rayuwansa, daidai inda zai fassara mana daga aya ta 6 zuwa aya ta 8 a cikin suratul Fussilat. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Kul, ka ce da su, inna ma ana basharun, sanu dai kadai ni ɗin nan mutum ne. Ma'ana ba ni da wata siffa ta rububiyya ko ta ilahiyya, ina da siffa bashariyya ne. Inna ma ana basharun, domin inna ma tufidul hasr, tana nuna takaituwar hukunci kenan. Mislukum, kwatankwacin ku, ina bukatuwa zuwa ga dukkan abin da dan adam ke buƙata na abinci da abin sha da matsuguni da wurin kwana da ginin da zai kare ka daga zafin rana ko ruwan sama ko sanyi na hunturu. Ina buƙatar iskar shaka, ina jin zafin rana yadda kuke ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun yi tafiya shi da sahabbai, zafin rana yasa suka yada zango a wani wuri, a wani wadi wanda yake akwai ƙarancin inuwoyi. Suka yi ta bincika, da kyar suka samu wata inuwa mai inuwa ba wata itaciya mai inuwa ba ta da yawa, sai suka keɓanci manzon Allah da ita, su kuma suka je suka nemi wani wuri suka zauna. A sai manzon Allah na jin zafin rana, inda ba jin zafin rana ina buƙatar sai an je gindin bishiya. Yana kwance a wannan gindin bishiya, wani arne ya zo ya sare takobin manzon Allah. Yana zarewa, manzon Allah na farkawa, ya ce da manzon Allah: "Man yamna'uka minni? Wa zai kare ka yau daga gare ni?" Manzon Allah ya ce: "Allah, Allah ne zai kare." Fadan haka ke da wuya sai takobi ta fada daga hannun arne. Sai manzon Allah ya karɓa shi kuma ce: "To kai ko mun yamna'uka minni?" Yayi shiru ya ce: "Kun khaira akhirin ya Rasulullah, ka zama mafi alherin wanda ya taba zare takobi, shine wanda tun da ya zare bai komai ba har yadda ya ji gidanka." Manzon Allah ya masa abuwa. Mahallin shahidi a nan gurin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tarayya da mutane cikin abin da suke tarayya na bukatuwa zuwa ga abinci da abin sha, dan dan adam ne shi kamar sauran mutane. Da haka ne ma kafirai suke cewa: "Ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha." Suka ce wani irin annabi ne ya matsa jakarsa a hamata ya tafi kasuwa ya je ya wuce bare, ya yake ce yake sha kamar sauran mutane? Dan me ba a jeho masa da taskar arziki daga sama ba? Dan me ba a ba shi dukiya daga sama, zinari ko azurfa ko lu'lu'i, ta yadda ba sai ya nemi kuɗi ba? Haka suka rinka cewa, sun jahilci hakikanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abin da ke nuna cewa shi mutum ne. Wato inna ma ana basharun mislukum, bambanci na da ku, yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum, cewa lalle abin bautar ku ilahun wahid, abin bauta ne guda ɗaya, shine Allah, ba shi halatta ku sa masa kishiya. Da haka fastaqimu ilayhi, ku daidaita zuwa gare shi, ku keɓance shi da ibada, wastaghfiruhu, ku nemi gafaransa, wa wailul lil mushrikin, kuma azaba ta tabbata akan mushrikai, allazina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba sa fitar da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su sun kafirce ma ranar tashin kiyama, sun kafirce ma lahirarsu. Wato su ne kafirai kenan da aka ce azaba ta tabbata akan su. Wato dai wannan aya tana cikin ayoyin da ke nuna kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa ba kamar yadda waɗansu yan bid'a suke zurfawa cikin lamarin annabi su ce ai ba mutum ba ne ba. To idan ka ce annabi ba mutum ba ne ba, ba ya ban kai ba. Na farko dai ka kare ta Qur'ani, Qur'ani ya ce mutum, kai ka ce ba mutum ba ne ba. Matsala ta farko.
Da ta same ka kenan a ciki, wanda ya ƙyale ka da ita ma kadai ta isa matsala. Na biyu kuma da ka cire shi daga cikin mutane sai ka kai shi ina? Mahalicin da guda ɗaya ne, shine Allah. A ilahun ma Allah? Babu wani Allah tare da shi. To daga nan sai halittarsa, halittarsa kuma ga nau'ikan su, ko dai mala'iku, ko mutane, ko aljanu, ko dabbobi, ko kuma dangin al'amuran da suke ba masu rai ba, kamar duwatsu, itace, ruwaye da sauransu. To idan ka cire annabi daga aji na dan adam ka ce ba mutum ba ne ba, to sai ka kai shi ina? Mala'ika ne? Kaga ba za ka faɗa haka ba. To ka yi kasa da shi kuma ka dawo da darajar bil aljanna. Akwai malaman da suka ce ka riga ma in ka ce annabi aljanna, to balantana kuma ka sa shi cikin layin waɗanda ba su kai ma aljanna daraja ba, dabbobi, to ina za ka sa shi kuma kai ka ce ba mutum ba ne ba? Ya kamata duk abin da mutum zai faɗa ya auna shi da mizanin shari'a, ba da kwakwalwarsa ba, ba kamar yadda ya masa ɗanɗano a rai ba. Addini ba a yin sa da ina gani, ina zato, ina tsammani. A'a, ana yin sa ne da qala Allah, qala Rasulullah. Wannan shine gaskiyar zance. Duk abin da baka da nasi akai na cikin Alqur'ani ko hadisi, zaka bata kanka lokaci ne, ka bata sauran jama'a lokaci. Saboda haka ya kamata ka tsaya inda nasi ya dakatar da kai. Kasancewar annabi mutum, wato shine abin da gaskiyar Qur'ani ta tabbatar, hadisi kuma suka tabbatar, kuma dukkanin annabawa haka suke. Dukkanin annabawa, babu wani annabi da Allah ya turo ba cikin bil adama ba. Dan shine abin da mutanen su suke abin da sun suke nan suke cewa ba za mu ba da gaskiya da ku ba, dan ba ko ɗin nan mutane ne kamar ku, mutane ne ko kutan ku. To da saboda haka mutum ya zo kore wanda suke. Amma mun yarda abin da ya kamata ka yi shine sai ka ce lalle annabi mutum ne, to amma a cikin mutane ka a cikin halitta gaba ɗaya ba mai darajar ka riga ka huta. Lalle ba a taɓa yi ba kamar annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba kuma za a taɓa yi ba nan gaba. Kamar yadda mai ishirin yake cewa haramun alal ayyami ijadu misli, haramun ne a ranaku su samar da kwatankwacin manzon Allah, ba za su iya. Wa ya kai waye kamar ka? Wa ya san asali ya naka? Wa ya samu irin rabonka? Tunda Allah ya yabe ka, duka wanda yake kama yi gaba. Haka ne Ibrahim ya ce. Ma'ana babu irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne amma sama da duk kowane halitta ta fuskar daraja, ta fuskar ɗaukaka, ta fuskar ba ka ce da annabi habibullahi ba kai kuskure, sai dai ka ce Khalilullahi, dan al-kulla arfa'u darajatan min al-mahabba. Da haka ba za ka ce habibullahi ba, sai dai ka ce Khalilullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya keɓance shi da waɗansu al'amurra daban, wannan ya ba shi ne a matsayin kyauta. Na farko ya keɓance shi da cewa shi kaɗai ne annabin duk duniya, wanda shi babu wanda aka biyo wannan. Allah ya ba shi kaza, Allah ya ba shi kaza, yana gani ta baya yadda yake gani ta gaba. Idan yana barci sallallahu alaihi wa sallama, idanunsa ne ke barci, zuciyarsa ba ta barci. Idan ya keɓantattun al'amurra kasa'is da aka bai wa annabi, waɗannan kuma suna nan daban. To sai dai kuma a nan gurin kuma sai kai hankali, akwai al-khasa'is al-kubra na Suyuti da waɗansu khasa'is na waɗansu malamai daban-daban. A ciki sun kawo abin da ya inganta Qur'ani da hadisi, sun kawo abin da kuma bai inganta ba. Kamar cewa yana daga cikin kususiyar annabi, idan yana rana ba a ganin inuwarsa, daidai inda inuwarsa take sai kuma wurin ya fi sauran wurin haske. Wannan ba gaskiya ba ne, ba nasi ba ne, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Cewa kuda baya hawa kansa duk ba nasi ba ne ba, ai na ku samu. Cewa kaza, cewa kaza, idan ya dafa kan dutse zai fashe a ga sawunsa. Duk waɗannan labarai ne, ba abin nan ba ne ba. Ka dai ka samu kasa'is wanda sun tabbata cikin Bukhari, Muslim da sauran littattafan sunna, dan saboda kar ka shiga cikin guluwi ka halaka. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ila. Wai shi yasa ma wadansu yan bid'a suke cewa wai ai ko ne ba gane ba annabi, wannan aya tana cewa annabi ce ni ba mutum ba ne ba, domin asalin zancen qul ka ce inna lallai ma ana basharun mislukum, ni ba mutum ba ne irin. Ah, to idan ka ɗauki wannan zancen a haka sai mu ce to karasa gaba, yuha ilayya, ana mun wahayi, anna lallai ma ilahukum ilahun wahid, Allah ku ba ɗaya ba ne ba. Kaga shi ke nan gaba ɗaya ka rusa musulunci idan kai wannan fasara, domin kalmomin da ɗaya ne, kalmomin da ɗaya ne, dan me nan ka ba su wata ma'ana daban, can ka ba su wata ma'ana daban. Ina fatan kun fahimta. Mas'ala ta biyu da Allah ya ce wa wailul lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata, azaba ta tabbata kan mushrikai waɗanda la yu'tuna zakata, ba sa bayar da zakka. Malamai sun yi saɓani dangane da me ake nufi da az-zakata a nan, domin zakka iri biyu ce, akwai zakatun nafs, Akwai zakatul mal. Zakatul nafs shine tsarkake zuciya, tsarkake zuciya daga dattin shirka zuwa ga hasken tauhidi. An gane ko? Wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da haka suka ce allazina la yu'tuna zakata a nan gurin ana nufin zakatun nafs, waɗanda ba su yi imani ba, ba su yi tauhidi ba, ba zakatul mal ba. Sun faɗi wannan zance kasancewar ita sura ɗin makiyya ce. A tarihance kuwa ba a wajabta zakka ta dukiya ba sai a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. To yanzu ko nan Makka ake magana, kaga ba zakkar dukiya ba ba, ashe zakatun nafs ne. Allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su tsarkake zukatansu ba daga dattin shirka har yanzu. An gane ku? Wa hum bil akhirati hum kafirun. Karin bayani kenan, sun kafirce ma ranar tashin kiyama, ka kafirai ne zanza. A ce ɗaukan wannan aya ka kafa hujja da ita kan cewa duk wanda baya ba da zakka mushriki ne, to wannan kuskure ne, don sai ka san me ake nufi da zakka ne. An gane ku? Waɗansu malaman sukan yi ƙoƙari su fassara cewa az-zakat din ana nufin zakar dukiya. To ko da mun sallama zakar dukiya ake nufi a nan gurin, zakar dukiya tana da matakai guda biyu. Akwai zakka wadda aka ce a bayar ba a faɗi gwargwadon abin da zaka bayar ba, ba tare da an yi bayanin lissafi ba. Wannan suratul an'am ma ta faɗa: wa atu haqqahu yawma hasadi wala tusrifu, wato ku bayar da haƙƙin Allah ranar da kuka girbe. Kaga wannan zakka ce wadda ba ta takaituwa da lissafi, ba a cewa ɗaya cikin kaza ko kaza cikin kaza zaka bayar, gwargwadon yadda kai dama zaka ɗauka ka bayar. Amma zakka ta nisabi wadda sai da aka zo Madina aka wajabta ta, ita kaga tana da nisabin ta. Idan raƙuma ne sai sun kai 5, idan shanu ne sai sun kai 30, idan tumaki da awaki ne sai sun kai 40, idan dukiya ce sai ta kai dirhami 200, idan ko kuma dinari 20. To kaga wannan tana da nisabi kenan. A cikin dukiya ɗaya cikin 40, a cikin tumaki ɗin nan ɗaya cikin 40, a cikin shanu ɗaya cikin 40, cikin raƙuma biyar ka ba da akuya ɗaya, kimar akuya ɗaya za ka ɗauka ka bayar. Idan kayan noma ne kuma kaza ne, kaza ne, kaza ne. Kaga wannan tana da nisabi kenan, wanda ba ita ake magana a nan ba. In ma mun ɗauka zakkar dukiya wannan aya take nufi, to ba zakka wadda muka sani ba a yau irin wadda muke fitar da ɗaya cikin 40 a kuɗi. A'a, wata zakkar ce wadda take la ta taqayyadu bi ansibati muayyana, ba ta takaituwa zuwa ga waɗansu nisabi sanannu. Da haka allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Kaga dai kafa hujja da wannan ayar bisa ga kafirta wanda baya ba ta zakka, wannan laifi ne, kuskure ne ƙwarai da gaske. Mutum yana sallah kace masa mushriki dan kawai bai bayar da zakka ba. Tabbas wanda bai bayar da zakka ba yana da laifi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim ƙarƙashin fassara wata aya da ke cikin suratu Ali Imran. Mu faɗa hadisin sannan aya. Abinda hadisin ke cewa, dukkan wanda ya ɓoye ya taskance dukiya ba tare da ya fitar da haƙƙin Allah ba, ba tare da ya fitar da zakka ba, ranar tashin kiyama za a rikida dukiyar tasa. Musila lahu yawmal qiyamati shuja'an akra, a mai da shi wani kumurci, wani katon maciji mai kora, mai kora aka. Galibi macijin da ya fi kowanne dafi ne wanda ke da kora aka. Zai zo ya rataye wuyan mutum gaba ɗaya, ya kanannaɗe wuyan ka da jelarsa, sannan ya sabe bakin ka, leban sama ya sama, na ƙasa ya kasa, sannan ya riƙa maka farauta ta dafi a cikin bakin ka, yana cewa ana kan zuka, ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne dukiyar da baka fitar da zakarta ba. Shine Allah sai fa yutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle akwai laifi ga wanda baya zakka, laifi ne babba. Allah baka dukiyar ka fitar da zakka, ko ka bayar amma ka san wa mutane. Allah bai kyaki bai baka, kai kuma lokacin da yake ka fitar da kashi 1 cikin 40 kuma sai kake kyashin ka bayar. In za ka ga mutane suka dan rarraba musu gutsul gutsul, wai dan su ma kasu yi kuɗi. A maimakon ka ba wancan 50,000 ya dan shakata, wancan 100,000 ya kaza, wancan dubu kaza ya kaza, shi ma wani ya juya, wani ya gyara gidansa, wani ya kaza, wani ya sa abin hawa dan ya samu abin zuwa wajen aiki da neman abincinsa. Sai kana ba mutane da naira 2,000, naira 3,000, 2,500, wani ma naira 900, wani ma 500. Wannan irin zakka ce wannan. Dabara za ku yi wa Allah da wani dalili? Kai yanzu idan Allah baka wannan gutsu gutsu din za ka so, to kuma sai ka rinka ba mutane gutsu gutsu. Ka dan kan fito ka bayar da yawa shine kuma sai ka rinka ba da gutsu gutsu. Da wani dalili, da wata hujja, wata hujja kake da ita gaban Allah idan kai wannan? Wata hujja kake da ita gaban Allah?
Saboda haka ya kamata masu arziki su ji tsoron Allah, lalle su fitar da zakka, kuma lalle su bayar da ita zuwa ga mabukata. Kuma in ka tashi bayar da zakka, akwai wanda suke fitar da zakka daga cikin attajirai, amma sai su je su baiwa malaman su kuma. Malami baya cikin waɗanda za a ba zakka sai in yana cikin inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. In baya cikin ɗaya daga ajujan nan guda takwas, wallahi idan ya ci zakka ya ci haram. Wallahi duk malamin da ba fakiri ba ne, ba miskini ba ne, ba al'amilina alaiha ba ne, ba al mu'allafati qulubuhum ba ne, ba al gharimin ba ne ba, duk wanda ba cikin wannan aka ba shi zakka ya ce tabbatar ya ci haram, ya ci wuta balbal. Da haka sai mutum ya kiyaye. Sai ga malami da gidajensa da motocinsa da kadarorinsa, ga gida a Najeriya, ga gida a waje, ko kuma ana ba shi zakka, kuma ya karɓa baya jin kunya, kuma shi bai taɓa bayarwa ba. Dan Allah ba haka ba ne ba? Ga bayan Allah a gidanka, gabas da gidanka, da yamma da gidanka, da kudu da gidanka, da arewa da yo, in dai talaka ne a Najeriya ai kamar kafa a jiki, ko ina ka daga ido mu ne. Ba sai ka sha wahalar nema ba, amma sai mutum ya haɗa maɗuɗin kuɗi, wallahi tallahi, wani ba da 200,000, wani ya ba da 300,000 ga wani malami idan yana jin tsoron malamin kawai duk shekara. Kuma bayan haka idan ya zo maulidi kuma sai kuma ka ba shi kuɗin maulidi, kuma sai ka ba shi kuɗin umara. Kuma wannan wani irin malanta ce wannan? Sai mutum kawai kamar da mutane a saniyar tatsa, kamar yadda mutane saniyar tatsa. To wallahi duk malamin da ya san cewa ya mallaki abin da ya fitar da shi daga cikin alfuqara o almasakin kuma ya karɓi zakka, idan ya karɓa ya ci haram. Wallahi ko zuriyar gidan annabi ne shi idan ya ci, yau dama zuriyar gidan annabi ba sa cin zakka. Ka san akwai wanda za a ce jika annabi ne ko? To jika annabi ba sa cin zakka, duk zuriyar gidan annabi haramun ne. In haka ba sadaka sai dai su ba wani. Sai su fito waje sai su tara muridan su ce ga wani annabi ya kawo 200,000, in kai ma je kai kaza, in kai ma je kai kaza, wani zaka wa yarka aure kaza. Dan Allah aka suke wa muridan su. Kaga muridai suna ramewa, shehuna kuma suna ƙara kiba. Wannan wani irin zuwa ne ke haka? Allah rufa mana asiri. Alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Sai Allah ya
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na gari, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba, tabbataccen ladan da ba za a yanke ba, shine ata'an ghairu majzuz, kyauta ta musamman daga Ubangiji wadda ba ta yankewa, la maqtu'atin wala mamnu'a.
Shin riba tana iya shiga cikin kuɗi na takarda ta naira da dala 'yar Amurka da sterling pound na Ingila da sauransu, ko kuma dole sai cikin zinari da azurfa? Zance mafi inganci, riba tana iya shiga cikin takardu na kuɗi, ba sai cikin zinari da azurfa ba. Ko shakka babu, zinari da azurfa su ne asali waɗanda aka haramta riba a cikinsu lokacin da za a yi cinikayyarsu. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sharɗanta sharaɗi guda biyu, dole ya zanto mislan bi mislin, kuma dole ya zanto yadan bi yadin. Lokacin da zaka sayar da zinari da zinari ko azurfa da azurfa, dole ne zinari gram 80 in baka, kai ma zaka bani zinari gram 80, azurfa gram 80, kai ma zaka bani azurfa gram 40. Ko da nawa zinarin an sarrafa shi, an yi yan kunna da shi, an yi awarwaro, an yi sarka, kai kuma naka yanzu aka haƙo shi daga ma'adini, amma dai zinari ne. To ba a cewa tun da ni nawa an sarrafa shi, gram 80 nashi ya kamata ya zanto a madadin gram 70 naka na wanda ba a sarrafa ba, tunda dai zahab ne bi zahab. To zahab bi zahab kuma la yajuzu tafadul fi bai'ihi, ba shi halatta mutum ya fifita wani akan wani, dole ya zanto daidai wa daida, kamar yadda manzo Allah ya bayyana, shine mislan bi mislin din, sannan kuma yadan bi yadin, hannu da hannu. Abinda suke nufi da yadan bi yadin shine an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, sawa'un zinari da zinari ko azurfa da azurfa. Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne asali kuma su ne shugabannin kowane kuɗi. Shi yasa malaman da suke cewa riba ba ta shiga cikin sauran takardu na kuɗi, su a ganin su Zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, duk abin da ba su ba to wakiltar su yake yi. Da haka tunda yana wakiltar su kuma ba zai zama daidai da su ba ta fuskar hukunci. Amma zancen da ya fi inganci shine duk abin da jama'a suka ɗauka suka ce sunan shi kuɗi kuma suke mu'amala da shi a tsakankaninsu da juna, to wannan abin ya zama kuɗi, kuma lallai hukuncin da zai faɗa cikin abin da ya shafi zinari da azurfa shi zai shafi wannan. Abin nufi, yanzu mun ɗauki takardar naira a matsayin kuɗi. To yanzu ba shi halatta kenan in sayar maka da naira 1,000 haɗaɗɗa kan zaka bani naira 950 a ware 50-50 ko ‘yan goma goma sababbi, saboda ina son in canja a wajenka in yi barazana da su wajen barka da sallah. Dole ne idan na baka naira 1,000 kai ma ka bani naira 1,000. Amma in baka naira 1,000 kai ka bani 950, duba da cewa ni naira 1,000 ce dunkulalliya, kai kuma naka naira 950 ne a ware, ko ‘yan goma goma ko ‘yan hamsin hamsin ko ‘yan naira ɗari ɗari, dan dai kawai sababbi ne naka, ni kuma nawa tsohuwa ce, sai in ce ai haka. Idan muka yi haka mun yi riba. Dole sai ya zanto mislan bi mislin, 1,000 na baka kai ma 1,000 ka bani. Sannan kuma sai ya zanto yadan biyadin, yanzu na mika maka kai ma yanzu ka kirgo ka mika mu. An yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, dole ya zanto haka akai. Ina fatan kun fahimta. Amma idan mutum ya ce babu riba a cikin waɗannan, abin nufi ya halatta in baka naira 1,000 kai kuma daga baya ka bani 800. Ya halatta in baka 1,000 ka bani 850 ko 950, to duk wanda ya yi wannan to ya buɗe ƙofar riba. Wannan zance na cewa takardu na kuɗi ko a ina suke banda takarda, kai yau ko wata fata muka je mai ta mage sai muka yi islahi a Najeriya, muka yi ijma'i muka ce wannan tana da kimar 1,000, don haka duk inda aka je kasuwa abin da ake sayarwa 1,000 ka bayar za a baka, to wannan ta zama kuɗi. Dan abin da ake kallo ita ce as-samaniya, kasancewar abu farashin haja, ta yadda in ka je ka taya buhun wake nawa aka ce naira dubu kaza, sai ka kirgo takardun ka bayar za a baka, irin yadda kuma in zinari ka bayar kuma za a baka, irin yadda in azurfa kuma ka bayar kuma za a baka. Idan ka je ka samu turmin atamfa, wannan turmin atamfar yar Ingila nawa aka ce maka naira 3,000 kai naira 5,000, to shikenan in ka kirgo takardun nan 5,000 ka bayar za a baka atamfar, yadda kuma inda zinari za ka kwatanta kimar ka bayar shi ma za a baka, yin azurfa ce za a baka. A ce aikin da zinari da azurfa za su yi maka shine aikin da waɗannan takardu suka yi maka. Da haka hukuncin da ke shiga cikin zinari da azurfa shine hukuncin da zai shiga cikin waɗannan takardu na naira, sawa'un naira ce ko kuma sterling pound ce ko mece ce. Kuma idan har mutum ya ce wai babu riba a cikin waɗannan, to yana nufin kimar su ɗaya ko darajar su ɗaya kenan. Abin nufi idan aka samu yan naira ɗari ɗari na Najeriya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har zuwa 10 ya zama 1,000, to kuma ya kamata in ka bayar da wannan kuma a baka dalar Amurka ita ma ɗari ɗari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 10 ita ma a baka daidai wa daida. Darajar su ɗaya? Ba mai hankalin da zai ce darajar su ɗaya. Ba mai hankalin da zai ce kimar su ɗaya. Sannan idan har mutum ya ce ba riba ba za ta shiga cikin su ba, abin da yake so ya ce su ba kuɗi ba ne ba, to ko in ba kuɗi ba ne ba bai halatta in ba da wannan takardun ba, ka bani buhun shinkafa, gero, ko ka bani atamfa, ko ka bani yadi, ko ka bani dukkan wani kayan buƙata, dan ka ce ba kuɗi ba ne ba. Sannan kuma da mutum kenan ba za a yi amfani da su wajen sadaki da ake kaddara shi da rubu'i dinar, ba za kuma a yi amfani da su wajen sata, ko naira nawa mutum ya sata tunda ba kuɗi ba ne babu yankan hannu a ciki. Kaga idan mutum ya faɗi wannan fatawar, barnar da zai yi tana da yawa. Da haka wannan magana ce mai rauni, mutum ya ce waɗannan takardun riba ba ta shiga ciki, magana ce mai rauni daga cikin maganganun malamai. Amma maganar cewa kuɗi ce ita ce magana mai ƙarfi, ko da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zuwa ga ita yayi ishara a cikin Majmu'ul Fatawa. Idan ka duba juz'i na 30 shafi na 472 da juz'i na 19 shafi na 251 cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah ya yi ishara zuwa ga cewa duk abin da mutane suka yi ittifaki suka ce sunan shi kuɗi, to sunan shi kuɗi. Kenan duk abin da ya shafi zinari da azurfa shi ma zai shafi shi wannan abin. Domin yanzu idan ka ce ba kuɗi ba ne, kana nufin babu zakka a cikin mutum ko miliyan 100 ya mallaka ta Najeriya babu zakka tunda ba kuɗi ba ne ba. To kaga wannan barna ce ba karama ba, sai mutum ya jefa al'ummar manzo Allah cikin halaka. Kuma wannan fatawa ta cewa lalle waɗannan takardu daidai suke da zinari da azurfa, tunda abin da ake kallo shine as-samaniyya, kaunuha samanan lis-sila'i wal bada'i, Kasance wasu farashi ne na sayan waɗansu hajoji, shi aka kalla irin yadda zinari da azurfa ke zama farashin sayan waɗansu bukatu ko hajoji. To wannan maganar ita ce Hay'atu Kibarul Ulama a taron su da suka yi na 17 ga watan 4 shekara ta 1393 bayan hijira. Kaga yau shekara 30 da wata 5 sur da yin fatawarsu, su Sheikh bin Baz, su Abdullah bin Qu'ud da sauran manya-manyan malamai na ƙasar Saudiya. Kan haka su ma suka yi ijma'i, suka tabbatar da haka wannan takardu daidai suke da zinari da azurfa, ma'ana riba tana iya shiga cikin su, kuma wajibi ne idan mutum ya mallake su fitar da zakka. Kan haka da dama daga cikin malamai a sassanni da dama na duniya, irin wanda ake kaddara ilimin su, wanda an yarda karatu suka yi, tarihin su ya nuna sun yi karatu kuma sun yi bincike, ko mu'amalar su ta rayuwa ta nuna tsoron Allah tattare da su a abin da yake bayyana a zahiri, baɗini kan yana hannun Ubangiji kaɗai. To da haka wannan shine abin da ya kamata a yi izina da shi. Sannan a cikin tambayar yayi mata reshe cewa wai ya halatta mu'amala da bankuna, da abin da bankuna suke ba riba ba ne ba. To kaga wannan kuskure na biyu kenan, dan wannan kuskuren reshe ne na wancan kuskuren. Idan mutum yayi wancan kuskuren na farko cewa babu zakka a cikin takardun kuɗi na naira, na sterling pound, na dollars, sannan kuma riba ba ta shiga cikin su, to shine kuma zai yi kuskure na biyu, shine cewa duk abin da ake a banki, duk abin da aka saka maka ba riba bace ba, interest ɗin nan ba riba ba ne ba, dan haka kasuwanci aka yi aka baka ribar ka. Ko mai wannan fatawar kila ya manta da cewa shi kansa banki, banda ma ita ribar, banda ita ribar, ai shi banki yana yin kowace irin hulɗa, babu halal babu haram a wajensa. Galibin bankunan mu, yadda zaka je ka karɓi rance ka je ka yi noma ko na rani ko na damina, haka kamfanin gidan giya za su je su karɓi rance su sayo alkama don su je su yi giya. Haka banki suke yi. Haka idan mutum zai sai raguna ya kai Lagos lokacin babbar sallah ya ci riba, to haka idan mutum zai sai aladu daga nan gurin ya kai, in zai sai karnuka daga nan gurin ya kai, banki duk za su iya bashi kuɗi, ba sa cewa haza halalun wa haza haramun. Ma'ana yana nufin dukkan waɗannan ma halal ne. Kaga wannan barnar da take tana da yawa. Sannan kuma su kan yunkurin banki na addinin musulunci da musulmai ke yi, ina ga shi wannan ma la mahalla lahu min al-i'rab, domin shi bankin bai riga ma ya fara ba, ballantana ka gane yayi daidai ko yayi kuskure. Musulmai ake bukatan su sai hannun jari a kafa bankin, a cika ka'idar gwamnatin tarayya ta dala a ta naira biliyan 25, har yanzu ko biliyan 10 ba tara ba. Duk masu kuɗi sun kai bankuna, sun kai kuɗaɗen su bankunan riba, ko na cikin gida ko na waje. Mutane sun hana, gwamnatocin jihohi galibi da suka yi alkawali, da wanda suka ce za su ba da miliyan 100, da wanda suka ce za su ba da miliyan 200, da wanda suka ce za su ba da miliyan 500, duk sun kame hannun su sun ki bayarwa. To kaga shi bankin bai riga ma ya fara ba, balantana ka ce yayi daidai ko yayi kuskure. Da haka ina ganin wannan wani yunkuri ne wanda bai dace ba. Ya kamata mu tsaya mu yi yunkuri na kafa banki na addinin musulunci din namu. Ka yi kuskure ba shine laifi ba, amma ka maimaita kuskure bayan an faɗar da kai da kai shine me? Shine laifi. Ka yi tuntube ka faɗi ba shine laifi ba, amma da ka faɗi kuma sai ka tsaya a wajen baka yi gaba ba, wannan shine laifi. To bankin bai riga ma ya fara ba, bai riga ya fara ta ta ba, ballantana ya tuntube ya faɗa ce tashi a ga ya ki tashi sannan a soke shi. Ta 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 bai fara ba, irin koyon tafiyan nan, tunda ba riga an sai hannun jarin da aka riga aka kayyade ba. Da haka dai waɗannan al'amura suna daga cikin manya-manyan al'amuran da idan mutum yana son yi wa kansa adalci a fage na fatawa, yakan karanta maganganun waɗanda suka gabace shi. Kuma in ya karanta maganganun waɗanda suka gabace shi, kare ɗauki magana shazza, magana da ta fanɗare wa sauran maganganun da suka fi ta ƙarfin dalili, sai mutum ya riƙe ta da hujjar cewa wani ya taɓa faɗin ta a da. Ina ganin wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Allah shirye mu, Allah ganar da mu.